Tofa dan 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 da ga wata gaskiya mai ɗacin ɗanɗano daga bakin Sheikh Yahaya Masussuka. Amma dai ku ji a bakinsa ba a bakina ba.
Cunkus a cikin su. Kai hatta a Shaykh Dahiru Usman Bauchi, wanda duk Afirka a tarihin da muka sani ba mu san wani dattijo wanda Allah ya azurta da 'ya'ya mahaddata Alqur'ani kamar shi ba. Sama da shekara 100 ya ƙarar da rayuwar shi kan hidimar Alqur'ani, amma har yanzu shin bai karanta hadisi? To har yanzu bai wuce su kafa hoton shi su ce mai dan biɗa ba. Da zagi da komi. Bayan ma yanzu Allah ya azurta shi da matasa waɗanda suke daidai da su, da Allah kawai sa abin da za su yi mashi. To kake zamanin wajen kun karanta hadisi, a in dai ba ka yin aqidar su, to duk yadda zaka yi sai sun kafurta ka. Kuma da gaske aiki da hadisin suke yi, to irin su a Sheikh Dahiru Usman Bauchi da 'yan ɗariƙa, to in dai za su bi hadisin, to bai kamata su kafirta su ba, saboda a hadisi an ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alkhairin cikin ku wanda ya koyi Qur'ani kuma ya koyar da shi. To gaya mani, a Sheikh Dahiru Usman Bauchi makaranta nawa gare shi a Najeriya kawai? In ka haɗa a Afirka makarantun shi nawa? Ko shi yanzu wallahi bai iya faɗin adadin su, sai dai in diba takarda akai. To amma har yanzu za su kalle shi sai mai dan biɗa, kuma yana karanta hadisan, ba wai bai karanta ba. Saboda haka su me suke su bautar isnadi. In dai isnadi na hadisi a wurin su ya inganta, to duk ƙazanta wannan abin su yadda da shi. Amma bari in gaya maka, shi kuma ɗan dariƙa, duk yadda hadisi ya inganta, kowa ya ruwaito shi, inda ya taɓa mutuncin Annabi, to zai karyata da isnadin da komi.
Gaskiya ne.
A yanzu kaga hadisin da ya ce iyayen manzon Allah suna wuta da mahaifinsa da komi, ai isnadin shi ya inganta, amma ɗan dariƙa ba da za a yarda da shi.
Bai da shi.
To su bautar isnadi suke. In dai wannan rijal ɗin na hadisi sun yi ganin darajar waɗannan rijal, wato isnadin hadisin an ce an anso daga wane, daga wane, daga wane, to da su ƙaryata su, to gara kowane shirme ne su kwaɓa ma Annabi shi.